Ku tsaya ku ga kwalliyar wannan amaryar tun daga farko har ƙarshe, sannan kuma ku ba ta maki. Kamar yadda kuke gani, wannan wata amarya ce a yayin da ta fito daga wanka, ta tsaya kuma wajen mai kwalliya domin a mata kwalliya cikakkiya, sannan a ɗauke ta a kai ta ɗakin mijinta. Wanda a halin yanzu ba tare da an yi wata wata ba, ita dai wannan amarya an fara shashafa mata kayayyakin kwalliya. A can gefe kuma ga kayanta wanda za ta sa, irin su sarƙa da awarwaro da abin hannu da dai sauransu. Ɗaya gefen kuma ga kayanta wanda za ta sanya na al'ada, wanda kuma a ɗaya gefen har da gashi na ƙari da kuma jaka dai da dai sauransu da takalmi. Don haka ku shirya ganin amarya, sannan kuma ku ba ta maki. Masha Allah, wannan shine shiga amarya bayan an kammala yi mata kwalliya. Ita dai amarya ta yi shiga ne nasu na al'ada, wanda kuma wannan shiga ta amarya ita ce cikakkiyar shigar al'ada tasu, wanda za ta sanya sarƙa ce mai matuƙar tsadar gaske, sannan ta zo ta sanya suturarta ita ma mai kyawun gaske. A ganin ku wannan amaryar wane maki za ka ba ta? Idan ta yi kyau ka ba ta ɗaya, idan kuma ba ta yi maka kyau ba ka danna biyu.